Kowa ɓata ya sani.
Da dai mutum ba ya son mai cuta, shirya kayan wada mai gida na.
Masu kallo tare da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da kasancewa da ku a nan Safalma TV Radio Online, inda muke gabatar maku da shirye-shiryenmu. A yau muna ɗauke da sabon shiri ne fil cikin leda mai suna Waiwaye, wanda Hausawa suke cewa adon tafiya, wanda ni Nuruddin Ishaq Banye zan jagoranci gabatarwa. Shirin Waiwaye shiri ne wanda zai yi waiwaya baya, ya yi duba ga irin wasu al'amura muhimmai da suka faru, musamman a cikin gwamnatoci ko siyasa ko kuma harkar zaɓuka, wanda za mu duba ina aka taso, ina aka tsaya, kuma ina aka nufa. Da fatan za ku kasance tare da mu a cikin shirin, inda za mu riƙa gayyato baƙi daban-daban da za mu riƙa tattaunawa tare da su. Yau dai shirin cikin ikon Allah a dakan ɗaka shi ɗaka ne, sannan kuma tankaɗan bakin gado. Bakin da muka gayyato su duka gaba ɗaya 'yan gida ne, kuma za mu tattauna tare da su kasancewarsu ba su sharhi kan lamuran yau da kullum, kuma 'yan jarida waɗanda kuma suke da abun faɗa, saboda duk abubuwan da za mu waiwaya mu kalla suna da masaniya mai girma a kai. Bakin da za mu tattauna tare da su ko a cikin shirin, da farko akwai Alhaji Sani Garba Riko, wanda a tsohon ma'aikaci ne kuma ɗan jarida ne, sannan mai sharhi ne kan lamuran yau da kullum. Muna maka barka da shigowa wannan shirin.
Alaikum wa rahmatullahi.
Haka muna tare da Alhaji Lawai Gwanda, wanda ɗan jarida ne shi ma kuma mai sharhi kan lamuran yau da kullum. Muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka ka dai, barka ka dai.
Na'am, waɗannan su ne bakin da za mu tattauna tare da su a cikin shirin, kuma abin da za mu waiwaya mu duba shine, shin daga shekarar 2015 da gwamnatin jam'iyyar APC ta kafu zuwa yanzu, wani irin nasarori aka samu, kuma wani irin ƙalubale aka samu, ina aka tashi, ina aka ɗauka, ina aka kwana, kuma ina aka nufa? Da fari za mu yi duba akan wata babban matsala wadda kusan ita ce babban abin da ya sanya jam'iyyar APC a jama'a suka ga cewa ita ce wadda za ta wanke masu ko kuma za ta share masu hawayensu, suka zaɓe ta ta zo domin kaucewar duka matsalolinsu, wato matsalar tsaro. Idan muka kalli jajiberin wato shekarar jajiberin zaɓen a shekarar 2015, ma'ana shekarar 2014, mun ga yadda al'amura suka yi zafi, kai ya rikice, da irin yadda matsaltsalin tsaro suka dagule a Najeriya, ta yadda jama'a suka yi ta cece kuce, wanda kusan a irin wannan lokacin a shekarar 2014, kamar yadda shekarar 2022 ta kasance shekarar jajiberin babban zaɓen shekarar 2023, an ga yadda komai ya ɗauki zafi, musamman akan lamarin tsaro. Alhaji Sani Garba Riko, yaya za ka kwatanta shekarar 2014 da shekarar 2022 a kan jajiberin zaɓe, kuma zaɓe wanda ya kasance canjin gwamnati ne za a yi, wata ta sauka wata ta hau, da kuma yadda jama'a suka riƙa kururuwan neman canji, da kuma yadda yanzu al'amura ke tafiya?
To, ma Nura, kamar yadda aka yi shimfiɗa wannan shiri, kuma muka ɗauki wani babban al'amari wanda ya faru, ya wakana, kuma bai wuce ba, kuma ci gaba za a yi dai, shine magana zaɓe da kuma irin shirye-shiryen da aka yi na zaɓe, ko kuma in an yi zaɓen nan me ke biyowa baya. A sanin kowa ne, kamin zaɓe na 2015, wanda ita ainihin gwamnati mai ci yanzu ta anshi madafan iko hannun gwamnati wadda ta shige. Wannan lokacin idan ka auna da irin yanzu, da in za a yi zaɓe, inda ko ranar zaɓen ma kana iya gane, sai ka ga kaman akwai bambanci, ba ma zaɓe ake ba, bare ka gane cewa cikin kakashi ake ko kuma cikin hada-hada shi ake. A salo kan shi babu inda kake gane lalle zaɓe zaɓe ya zo kuma zaɓe zaɓe tun ya rage watanni, babu kamar tsare-tsare da ake yi na kamfe. Saboda wajen kamfe nan ne ake zayyana alƙawulla, a kuma bi ana yi ana tahiya, Ana gano matsaloli ko kuma ana gano ci gaban wata gwamnati da ake so a anshi madafan iko gare ta, ko ita kuma tana ƙoƙarin ta nuna mutane tana so ta ci gaba. In ba za a manta ba, kamun zaɓe na 2015, kusan ita gwamnati wadda take bisa madafan iko lokacin ikirari ma take yi na cewa sai ta yi shekara 60 tana mulki, saboda ta gamsu da abin da take talakawa, kuma take tunanin talakawan sun amshi wannan. Amma da aka kaɗa kugen kamfe da kuma tsare-tsare, jam'iyyu suka wuce, sai gashi abin rigirigi sakwab. Maimakon shekara 60 da aka ce za a yi, Allah dai ya taimaka, tun da sun ambaci shidda cikin tsarin, sai aka samu shidda maimakon a ƙara sihilin gaba, amma sai dai aka tsaya akan shiddan kawai. So wannan lokacin ma, Nura, abubuwa ne suka taho, kai ka ce ba ma zaɓe ba ne, yaƙi ne na musamman. Shi talaka ya harzuka ganin cewa wancan jam'iyyar da ke ikirarin za ta yi shekara 60 ta ba shi haushi, wasu al'amura sun faru, ga yanan ana cikin firgici. Saboda haka zaɓen sai koma kamar ma ba ma zaɓe ba ne, yaƙi ne za a yi. Saboda haka aka zo dai cikin Allah da nashi iko aka yi wannan zaɓuɓɓuka. Yin wannan zaɓuɓɓuka ya nuna cewa a lokacin talaka ya ƙosa ya maka shi canji, ba ta hanyar komi ba, ba ta hanyar yaƙi ba kamar da nake cewa, a yaƙin ƙuri'a. Ya hito ya zaɓi abin da ba a yi tunanin zai zaɓe su ba, ko kuma wanda ya ƙi zaɓen bai tunanin talaka zai mai bore bai ƙi zaɓen shi. Saboda haka ma Nura, an samu canje-canje kamar yadda ni na fahimta tsakanin hada-hada shiga zaɓe ko kuma shirye-shiryen zaɓe da ake yi idan lokacin shi ya zo.
Kamar tambayar da ne maka ta farko, akwai dalilai da suka harzuka talakawa musamman wajen ganin cewa sai sun fito sun yi zaɓen, da kuma irin rugogoniya da harguwa da aka yi ta yi a lokacin zaɓen, shine matsalar tsaro. Shin ya za a kwatanta matsalar tsaro a shekara 8 ta baya, wato shekarar 2014, da kuma yanzu a shekarar 2022, wanda dai sun kasance shekaru ne na jajiberin babban zaɓe da za a zaɓi gwamnati, kamar misali a ce wata ta shigo wata ta fita?
To, shi matsalar tsaro kusan wato al'amari ne wanda kusan ya addabi ƙasan nan tun wancan lokacin, tun ita wancan gwamnatin ga wannan ta shigo. Kaga kuma duk abin da aka ce gadon shi kai, to yana yiwuwa ka fahimta ba daidai ba, kuma yana iya maka illa wadda can sadda aka asasa abin, kai da ke son kai maganin shi sai ya maka illar da mai can inda tushen abin ba. Maganar tsaro magana ce aka faro ta, kowa san daga shi yadda rashin tsaron ya taso, kuma mutane sun shiga firgici, kuma suna tunanin ita gwamnati abin da ya sanya ko ma wace zai za ta zo ta gaji wannan rashin tsaron, sai an yi kuka da ita, ko dai a yi kuka da ita ko kuma a yaba mata na cewa ta zo ta datta matsalar tsaro, ta yi maganin shi. Amma in ka lura, tun sadda waccan gwamnatin rashin tsaro ya yi kamari ya shigo cikin ƙasar nan, kuma ya ƙarhin da iyaka bambancin da aka samu, shi abokin gaba ko kuma abokin yaƙi, duk sadda ya gano ka gano wani salon shi, sai ya canza wani. To wani yaƙi ne wanda kamar yadda muka ji waɗanda suka san yaƙin suke magana cewa yaƙi ne na sunkuru. Shi kuma yaƙin da ke da sunkuru, duk yaƙin da baka iya gane wannan abokin gaba na ne, bari in maganin shi, to yana da wahalar yadda za a yi maganin shi. To wancan lokacin bam bam aka riƙa ɗanawa, har aka riƙa ɗana ma mahaukata da yara, ana canza kwakwalwarsu, suna shiga masallatai da wurare daban-daban suna ɗanawa. Da Allah ya sa cikin nashi iko ana kashe bayan Allah, al'umma kuma na koke-koke, sai aka canza salo, sai kuma suka zo suka canza salo, aka koma wani tsarin kuma wanda kafin ka gano su kuma sai ya yi wahala. To in ka lura, tun daga wancan lokacin har yanzu, tun daga ita waccan gwamnatin sada rashin tsaro ya kamari har inda ake yau da ita wannan gwamnatin ta ansawa da ta yi ta ikirari, wanda har aka riƙa ma furtawa ko rashin fahimta abin ne, kuma ga shi waɗanda suka yi maganganun nan ƙwararru ne, amma aka riƙa cewa wannan ai wasan yara ne, cikin kwana sha kaza ko kuma cikin wani ɗan lokaci ko satuttuka ko watanni za mu kawo, cikin alƙawla kenan na kamfe, za mu kawo ƙarshen maganar tsaro saboda muna da ƙwarewa, mun san yadda ake wannan wasan yara ne. To amma yanzu in ka kalli yadda abin ya faru, sai ma ita wannan gwamnatin ta yi abin da waccan ba ta yi ba, ta ce maganar tsaro ma ya yi taninta ko kuma ya yi ƙarhinta.
Aka ma zo da wanda ya san tsaron da wanda bai san shi ba, aka rasa shin wa ma ke da laifi ko kuma wa zai taimaka a yi maganin tsaron. Kusan yanzu abin da ke faruwa kenan. Manur, kaga akwai bambanci da wancan lokacin da ita wancan gwamnati ita ke yaƙi, take neman yadda za a yi ta maganin abu, da wannan wadda ta ce wancan yaƙin da ita wancan wasan yara take ko kuma bata ma kamo hanya ba na ta maganin wannan tsaro. Saboda haka ita kuma wannan, ita gwamnatin da ta yi wannan ikirarin, ita kuma ga ta lokacin ta, ita wancan bata ikirarin ma ba ta iya ba ko kuma ta kasa, gani take tana ayyaka abin da za ta yi. Ita ko wannan da ta yi ikirarin, gashi nan abubuwa sun taɓarɓare, sun lalace, kuma har yanzu ba a san makaman abin ba.
Haka masu sauraro, shirin Waiwaye ne yake zo muku daga nan Safalma TV Radio, kuma kun ji yadda tattaunawar mu take tafiya, inda muke duba a cikin shekara 8 ina aka kwana akan magana harkar tsaro, yaya mai talaka zai amfani da shi ya zama riƙewa na hujja da zai tinkari zaɓen shekara ta 2023 mai gabatowa. Alhaji Lawai Gwanda, babu wata ɓoyayya abu da baka sani ba tun lokacin da aka faro gangamin tafiyar siyasa da ko kuma zaɓukan shekarar 2015, tun daga 2014 har ya zuwa yau. A matsayinka na ɗan jarida, ka kalli yadda al'amura suka faru. Shin me za ka ce ga yanayin harkokin tsaro a wancan lokaci da kuma yadda abubuwa suka taho da matakan da aka riƙa ɗauka har kawowa yanzu, nasarori da ƙalubale da kuma inda aka samu tasgaro?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Amma Nura, wato al'amarin siyasa da yadda aka taho, misali daga gwamnatin da ta shuɗe zuwa yanzu wadda ke ci, akwai rashin fahimta. Ita dai wannan gwamnatin mai ci yanzu da ta zo tana ƙoƙarin ta ga cewa ta daidaita lamurra. Su waɗanda da aka yi zaɓe, sai ya zamanto mutane ba su fahimci ina ta nufa ba, ita kuma ga inda ta nufa. Wannan gwamnatin da ta hau ba ta yi ba ne wai ko don ta gine-gine ko don ta hanya ko wani abin nan, a ta hau ne da zummar ta saita jama'a, ya zamanto cewa sun kasance masu kishin ƙasa, ya zamanto maganar cin hanci da rashawa, wanda shine alkaba'in da ya addabi ƙasar nan, a ga cewa an magance shi. Maganar tsaron nan yadda yake ta tunzura da sauransu, a gaya za a yi da shi. To sai ya zamanto mutane su a yanzu abin da suke magana, gashi gashi an ƙi kaza, ba jin daɗi, ba menene da sauransu. Ita kuma gwamnati ga inda ta nufa. Da a ce mutanen sun gane ga inda ita gwamnatin ta nufa, to ina ganin da sun taimaka abubuwa sun tafi lahiya lau. Kuma da a ce an kawar da wannan cin hanci da rashawar da sauransu, wanda ainihin ba jami'an gwamnatin ba ne ba da sauransu suka bullo da shi. A mu talakawa, mu ne muka asasa cin hanci da rashawar nan, saboda mu muka koya ma jami'an wa'anda ke ansa, kuma har jami'an kuma suka yi na'am da wannan.
Na'am, to yaya za ka kalli irin kukan da jama'a suke da matsalar tsaro tun a shekarar 2014 da kuma yadda yanayin yake a halin yanzu bayan shekaru 8?
A matsalar tsaro kuma, Haji Nura, wadda ta addabi jama'a, kullum kuka ake, gashi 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 da sauransu. Na ɗaya dai, jami'an tsaro di ga yadda suke duka a jinsinsu, in an bar su gaba ɗaya ba za su iya magance wannan abin nan ɗin ba. Bai kamata kuma ya zamanto cewa 'yan ƙasa sun zura ido sun kwance ba, suna jiran kawai jami'an tsaro su yi masa wani abu.
Wato kana nufin kamar an bar aikin ga hukumomin tsaro da gwamnati kan cewa su ne haƙƙin su ne su kawo tsaro a ƙasa.
Kwarai ma kuwa, Saboda da kun zo ko 'yan muhawara kuke da mutane, zaka ji an ce ai haƙƙin ta ne ta kaza ta kaza, an ji haƙƙin ta ne. To amma ko a gida, a gidanka kana da iyali, matsala ta taso, iyalinka za su taso, za su ba da shawarwari, za su ba da gudunmawa yadda za a magance wannan matsalai. To sai ya zamanto cewa mutanen mu kwance suke, kwance sun san ga ainihin matsalar inda ta taso. Akwai wasu waɗanda za ka ji har ma suna da masaniya, sun san wane da wane da wane da wane, gashi gashi abubuwan da suke, sun san yadda abin nan. Amma in ka tambaye su dan me ba za su je su yi rahoto ba da sauran, za su ce ma a in sun yi rahoto, jami'an tsaro kuma ke hudun ga wanda ya kawo abin nan din. Kuma sannan ko in kai la'akari da koma baya a baya, in ka wai tun da waiwaye muke, lokacin marigayi shugaban kasa Abacha, ai yayi magana tun yana raye, yace in matsala ta taso ma ƙasa irin wannan, in har ya zamanto cewa Ba a magance ta ba cikin sati guda, to ka tabbatar da cewa akwai wasu manya waɗanda suke da hannu a ciki.
Na'am, haka masu sauraro, kun dai ji yadda tattaunawar tamu ta taho, amma saboda ƙarancin lokaci dole a nan za mu tsakaita a cikin wannan shiri, sai kuma wani lokacin inda za ku je mu. Amma sai dai kada ku manta, kamar yadda yanzu a 'yan siyasa da sauran masu ruwa da tsaki ko ina an zara kube ana tunkarar zaɓen shekarar ta 2023, lokaci ne da mu ma ɓangaren namu na masu nema da yada labaran za mu zara namu kuben domin dubawa tare da ƙoƙarin wayar da kan jama'a akan ina ya kamata a dosa, me aka yi a baya, me ake ciki yanzu, to kuma me ya kamata a yi a gaba. Za mu duka kawo wannan shiri tare da ƙoƙarin yin fashin baki domin ganin an ɗora komai a inda ya dace. A madadin bakin namu da muka zanta tare da su, sunana Nuruddin Ishaq Banye daga nan Safalma TV Radio nike mana fatan mu kasance lafiya. Bisalam.
Ko gyara ya sani, kowa ɓata ya sani.
Da ɗaya mutum ba ya son mai mai cuta, shirya kayan wada mai gida na.